Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Shiri wanda yake kawo muku al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Sunana Aminu Sharif. Gudunmuwar mawaƙa gudunmuwa ce waɗanda ba za a iya lissafa ta ba ta ɓangaren ci gaba da aikar da saƙuna a cikin wannan masana'anta ta hanyar waƙoƙi da kuma shirye-shiryen fina-finai. Baƙonmu a yau ɗaya daga cikin fasihan mawaƙanmu ne waɗanda suke duba na ganin cewa sun isar da saƙonni ta hanyoyin hikimomi da fasahar da Allah ya ba su. Ko wane ne baƙon namu? Ku biyo mu a cikin wannan shiri domin yin arba da shi.
Abin fahari, abin sha'awa, al'adunmu yau ƙasar Hausa.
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 Masu kallo, barkanmu da shigowa cikin wannan zaure. Yau muna tare da ɗaya daga cikin fitattun mawaƙanmu haziƙai, Abdulrashid Mai Asayyaro, a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki. Abdulrashid, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ya harkoki?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya kuma masana'anta?
Alhamdulillah.
Ya fagen waƙe-waƙe da sauran da abin da ya dace?
Sai godiyar Allah.
To Allah shine abin godiya. Wane ne Abdulrashid?
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Abdulrashid Ibrahim Aliyu, wanda aka fi sani da Mai Asayyaro.
Masha Allah.
Na fara firamare na a Babban Giji Special Primary School. Na gama, na tafi Rumfa College, daga Rumfa College na tafi Jami'ar Bayero. Na gama a shekarar 2010. Yanzu kuma ina aiki da ma'aikatar cigaban matasa ta jihar Kano.
Masha Allahu. To gashi kai ka ɗan yi karatu kuma ka ɗauki turba ma'aikaci ne, amma kuma ɓangare guda kana tafi da wasu al'amura yanda kake ɗauke da ɗumbin jama'a masu sauraro da masu kallon ka ta hanyar amfani da hikimomi a fikira da kake da ita ta wajen isar da saƙonni daban-daban ta hanyar waƙoƙi da sauran abin da suka kamaci haka. Ya aka ka samu kanka a wannan ɓangare?
Ƙwarai da gaske. To, da farko dai a cikin wannan harkar ina ga na fara da wata waƙa wadda ake kira a Ƙasar Hausa.
Ƙasar Hausa.
Eh, kuma ita wannan waƙar ina ga na yi ta tun shekaru tun 2003 na yi ta.
2003. A lokacin kana kamar shekara nawa?
Eh, a lokacin ina kamar level 1 kenan a jami'a.
A jami'a. Masha Allah.
Ina level 1 a jami'a ko kuma ina ga ok ban shiga ba ma tukunna.
Baka ma shiga ba.
Eh, ban shiga ba. Ban shiga ba sannan na yi ta. Bayan na gama ta ne da na yi a Sayyaro 2004 shine nake level 1 a jami'a.
Shekara 2004.
Eh, sai 2004 kenan.
Me ijo ya janyo ra'ayinka kaga akwai buƙatar ka zauna ka zayyana waƙa ka ba ta kuma laƙabin ƙasar Hausa?
Eh to, a lokacin gaskiya lokacin da mawaƙa suka taso irin namu ba abin da ya fi yawa illa waƙoƙin soyayya.
To.
Waƙoƙin soyayya su suka fi yawa a wannan lokacin. Waƙoƙi makamantan irin namu gaskiya kamar mu ne ma dai kusan na farko farko wanda muka fara waƙa kamar wadda take kamar a zamanance amma ta al'ada.
Eh.
Ba zan ce ni ne na farko ba, amma dai gaskiya dai ina daga cikin na farko farko wanda muka fara yi a wannan lokacin.
Ka zauna ka koyi yanayin dabarun rubuta waƙa ne ko kuma a iya cewa baiwa ce Allah ya ziraro maka aka kawaye gari kawai ka ji ka kana yi, ya abin yake?
Eh to, baiwa ce zan ce. Dan a lokacin kawai da na fuskanci cewar mawaƙa a lokacin sun karkata a waƙoƙin soyayya, ni kuma sai na ce bari mu samu kamar sabon fage.
To.
Kamar in ɗauki al'ada, zamantakewa da rayuwa da sauransu haka.
Wasu abin za a iya cewa ana gado. Ko a jinsin ku akwai mawaƙi wanda za a iya cewa ka gaji abin ta silarsa ko kuma kai kaɗai kai ne ka fita zakka?
A gaskiya babu.
Babu. Wannan kawai baiwa ce daga Allah. Wani lokaci za ka ji kawai in Allah ya baka baiwa sai ka ji kawai ka tashi kana yin abu, ba za ka san ma lokacin da Allah ne zai nufe ka kawai ka yi abu.
Sau da yawa ire-iren waɗannan abubuwa za ka ga iyaye ko kuma 'yan dangi ba a fiye na'am da shi ba. Ya kuka yi da danginku da sauran iyayenka na ganin cewa kai gashi ka fita zakka ka fara waƙe-waƙe a cikinsu, kuma ganin su duk a danginsu ba wanda ya taso da irin waɗannan al'amari kamar naka?
Alhamdulillah. To wannan gaskiya dai wato na ji daɗin da kai min wannan tambayar sosai. Kasancewar wato ni abin da ma ya ƙarfafa mun gwiwa kusan su 'yan uwan nawa da abokan arziki da kuma irin manyan mutane haka wanda zaka tattan wani ma zai tare ni wata rana ya ce min shi bai fiye jin waƙe-waƙe ba, amma nakan saurari wannan waƙar taka ta al'adun gargajiya da sauransu haka. To kuma su kansu 'yan uwan nawa zaka ga suna appreciation ko
Suna nuna godiya da jin daɗi.
Yawwa, suna jin daɗi da kan wannan wato
cewa daga tsatsansu ne, nasu ne.
Ƙwarai da gaske, wannan harkokin da nake yi tunda kaga bata hana ni karatu ba, bata hana ni duk wasu lamura na rayuwa ba, tunda basira ce daban.
Gaskiya waƙarka ta ƙasar Hausa tana ɗauke da abubuwa na basira da alfahari da ban mamaki da kuma bayanai waɗanda ba kasafai mutum idan ba nazari ba zai same su.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
A ka zauna ka rubuta su ne zuwa a rarraba su ga takardu ko littattafai na ganin cewa ƙananan yara na makarantun firamare da sakandare sun amfana daga irin baitoci da sigogin saƙon da kake so ka aika a wannan waƙa ko kuma?
Haka ne. To gaskiya kafin na yi ta sai da na zauna na duba na ga mecece ma al'adar Bahaushe kuma me ta ƙunsa ma gaba ɗaya. Saboda Bahaushe yana da al'ada da yawa, kuma in aka ce maka al'ada akwai ɓangaren da ya shafi abincinsa, suturarsa, zamantakewarsa da sauransu. To kuma duk abubuwa ne wanda suke abin sha'awa, wanda zaka gansu abin alfahari, wanda yake bai kamata ya yadda su ba. To shine kamar wani abu zaka kamar data ce zaka bayar, ka samo daga nan, ka samo daga nan, ka samo daga nan, sai ka zo ka haɗa.
Kamar wani rumbun bayanai ne ta zama.
Rumbun bayanai ne, yawwa. Idan ka zo ka samu sai ka zo ka fasa abin gaba ɗaya, sai ka dunƙule shi cikin waƙa guda. Idan ka dunƙule shi cikin waƙa guda sai ka bayyana shi. Tunda kaga a waƙar zaka ga ana nuna irin dambe, shaɗi, ana nuna yanda inda irin a ranar bikin sallah zaka ga na je abin daɗi a ƙasar Hausa, mukan ci ado muna murna. To kaga duk wani dama duk wani is abu ne wanda yake dama a ƙasar Bahaushe. Duk ranar bikin sallah za a fita a kalli sarki, a yi waye da sauransu, a yi farin ciki, a dawo a ci abinci. Duk wasu abubuwa ne wanda suke akwai sha'awa a cikinsu.
Bayan fitar ita wannan waƙar akwai nasarori muhimmai da ta janyo maka kai a karan kanka na mawaƙi da kuma kasancewa ka ɗan adam mutum?
Eh to gaskiya akwai. Nasara ta farko dai gaskiya kamar yabo da nake samu daga masoya. To kuma da yake baka tambayi ƙalubale ba dai gaskiya ba.
Ƙalubalen ai tunda an samu nasara dole akwai ƙalubale ai.
To ƙalubalen shine gaskiya wani abu dai da misali zan ce irin bai mun daɗi ko a zuciyata ba. Kaga harka ce ta ba na taɓo ta Hausawa da Bahaushe da ci gabansa da wasu abubuwa na lamura. So amma game da harkokin, game da gwamnatocinmu na Arewa ko kuma irin masarautunmu na Arewa, babu wanda ya taɓa kira na ya yi godiya akan wani abu da na taɓa yi akan
Wannan hoɓɓasa da jan namijin aiki da kai.
Yawwa, kawai shine dai bai mun daɗi ba gaskiya. Amma dai sauran abubuwa mutane yabo da nake sha ina jin daɗi a wannan. Su duk da cewar ita gwamnati da sauran mutane na Arewa su suke so a kawo gyara a cikin wannan tafiya ta irin wannan harkar waƙe-waƙe da fina-finai da sauransu. To kai da kai gyaran ma ko kuma ka ɗauko wani abu da ya dace jama'a su ɗora a kansa a karɓe shi, to kaga ai babu support, kaga nan gaba.
A karɓi, eh, eh, eh. Ba goyon. To akwai tsangayu na Hausa, harsunan Hausa da kuma waɗanda suke nazarin waƙoƙi da kuma ɗabi'i haka na saurari na jami'o'i na ƙasar. Shin akwai wata jami'a da ta taɓa kiranka ko kuma kwalejin ilimi da ta kira ka ta yaba ga wannan aiki na wannan waƙa naka ko kuma?
Eh, akwai.
To kamar wacce da wacce kenan?
To kamar Jami'ar Bayero sun taɓa bani takarda ta girmamawa kamar karo uku.
Sau uku.
Eh, karo uku ba.
To shine dai gaskiya abin da aka taɓa min akan harkar.
Shi wannan ya yi maka daɗi kuma ya wanke maka wancan ƙuncin da kai da raɗaɗin da kake ji?
A ya min daɗi sosai. A ƙwarai da gaske, da yake ma wani lokaci irin yabawar da suke nuna yi akan abubuwa da kuma wani lokaci in za su yi harka ta wani program na al'ada ko kuma abin da suke kira ko makon Hausa, sai ka ga sai sun gayyace ni.
Mm. Mm. Mm.
Saboda kamar wannan waƙar ta ita ce background ɗin ma shirin nasu gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
In za ka ji kamar ita ce, to kamar duk abin da suke nema dai akan harkar shirin nasu, abin da suke so su isar, za ka ga duk waƙar ta nuna shi.
Mm.
Sai ga kamar in na zo ne waƙa ma kamar ta zama background ɗin program ɗin da suka shirya.
Masha Allahu. A inda aka ci gaba za ka ga waƙoƙi irin waɗannan ana yin su ne da za ka ga mutum ya samu an buga su a faifuna na CD ko cassette ko wani abun nan. Wanda kuma idan har mutum zai siya, zai siya original abin da ake fita domin shi wanda ya yi haƙƙi da haƙƙin abin imora. Kai ta wace hanya ka mori wannan waƙa taka?
Eh to gaskiya album ne na taɓa yi mai taken ƙasar Hausa. Na taɓa yin audio tun a kusan 2007.
Mm.
Sannan kuma ban tashi yin bidiyo ba sai wannan shekarun kamar 2013 kenan ko.
Shi wancan album ɗin na audio ka iya ƙiyasta kamar kwafi dubu nawa ka siyar?
Eh to gaskiya a lokacin da na buga shi ina ga kamar lokacin da na buga shi ni ne kamar na biyu a wanda muka fara bugo album kamar a jihar Kano a wannan lokacin.
Mm.
Kamar ni ne muka yi opening ma, dan in ba album ɗin Abdullahi Maiti ba, to ina ganin nawa shine na biyu a kasuwa.
Mm.
A lokacin to a lokacin da ake buƙatar a karɓi ma meye ma waƙoƙi a faifan CD, saboda a kaset ake yi a wannan time ɗin.
An samu ɗan wani abu da aljihu ya cika ko kuma saisa saisa? Idan na ce sadakatul jariya kai harkar ban yi kuskure ba?
A ba sadakatul jariya ne ba.
To ya kai?
Na buga shi kamar kwafi 5,000, kuma tun da ya ƙare 5,000 ɗin nan gaskiya ban ƙara kwafo wani ba a wannan ba a nema ba a wannan lokacin.
To ba kuma ba a sake nema ba.
Kuma sai harkokin da suka canja, kuma sai na juya kan harkar karatu a wannan lokacin. Sai kuma wannan shekarun sai na dawo, sai na ga ya kamata, bai kamata in bar waƙoƙin nan ba bidiyon su ba ko dan document ɗin wasu abu, wannan ba ya kamata in je in tattaro su in zo in yi musu bidiyo. Shine na zo na haɗa su na yi musu bidiyo.
Masha Allah. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da Abdulrashid masu kuma mawaƙi wanda kuma ya daɗe yana ba da gudunmawa a ƙasar Hausa ta fannoni daban-daban. Za mu tafi ɗan hutun takaitaccen rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Zana lissafo muna noma muna kiwo babbar sana'ar ƙasar Hausa. Muna saƙa muna jima fawa har ma da wanzanci.
Wajen rini mun ba da himma ko'ina an san ƙasar Hausa.
Ko ina an san ƙasar Hausa.
Fatauci mun riƙe a arewa ba sam za mu watsar ba.
A arewa fa sam ba za mu watsar ba. Muna noma muna kiwo babbar sana'ar ƙasar Hausa. Muna saƙa muna jima fawa har ma da wanzanci.
Abin fahari abin sha'awa sana'o'in 'yan ƙasar Hausa.
Da an kaɗa tambari fa mu shirya dawaki don hawan sallah. Duniya an san bikin sallar mu a san ba za mu watsar ba. Baƙi a ko'ina duniya suka zo domin ziyartar mu. Abin fahari abin sha'awa al'adunmu yau ƙasar Hausa.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kuna kallon tattaunawa da muke da ƙasar goma mawaƙi Abdulrashid Mai Lalayo a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki. Abdulrashid, a iya cewa kowane mawaƙi yana da buri kuma akwai abin da yake kalla yi masa waƙa. Duk da dai gashi ita ƙasar Hausa ta tumbatsa kuma mutane sun raja a wajen waƙoƙin nanaye da sauran waƙoƙi na 'yan me ake cewa
Waƙoƙi dai haka na to su dai wanda dai na zamani dai da ake ci.
na zamani. Kai me yasa ka ɗauki wannan ɓangare tun daga shi ire-iren ku za a iya ce da kai da kamar su mawaƙi Aminu Ala da sauran kun ɗauki turba ɗaya?
Fil ɗinmu ne gaskiya.
Me yasa kuke ganin cewa wannan shine babban tsari wanda ya danganta da ku kuma ya dace da ku?
Eh to gaskiya ya kamata a ce ma mun fi haka a cikin wato shi ya fagen ba.
A shi wannan fagen.
Ya kamata a ce mun fi haka.
Eh.
Amma da yake fagen fage ne wanda jama'a suke buƙata.
Mm.
So amma ba fage ne kuma wanda za ka ga waƙoƙin suke da kamar Me zan ce ne, saurin karɓuwa a gurin jama'a kamar fiye da waƙoƙin nanaye ba.
To.
So ake a shigar da su.
Mm.
Ka gane ko?
Mm.
Yanzu in ka duba su zaka yanda zaka ga waƙoƙin nanaye suke tafiya, so irin namun zaka ga sai a hankali a hankali zaka ga suke yi.
Mm. Mutane ba sa so su karɓi saƙonnin da yake ciki ne, sun fi son su ji nanaye da harkar solo ne ko ya abin yake?
To wannan kuma tambayar su ce gaskiya.
A'a, ku ai dole kuna nazari, kuna bibiyan kuma ya kadin al'amari, tunda kana yin abu kana tura al'umma.
Eh, haka ne, haka ne, haka ne.
Kuma al'umma za a iya cewa wasu sukan tokare sai ɗan kaɗan su tsakura.
To abin da yake faruwa shine zaka ga majority su manyan mutane sun fi son irin waƙoƙinmu.
Mm. Mm. Kaman daga shekara nawa zuwa nawa kenan za a iya ce?
Ba zan iya baka shekaru ba. Zaka ga akwai matasa ma da zaka ji sun je suna son waƙoƙin.
Yawa, saboda akwai a matasan ma akwai manya, akwai kuma waɗanda su manyan ne kuma, amma kuma za ga cewa al'amuransa yana nuna na yara ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
Shine nake so da za ka iya cewa
To ba matsala, akwai waƙoƙi kamar da muka yi kamar wanda suka daidai da zamanin, ai ba iya ma ƙasar Hausan ba ce.
Mm.
Inda kaga akwai Asayyaro, akwai Duniya Abin Tsoro, Rayuwa Abin Tsoro.
Mm. Mm.
Sannan kuma akwai wata waƙa da Zaman Banza, akwai Kano Birnin Dabo,
Mm. Mm.
sannan kuma a ga su nan dai da sauransu. To kaga yanzu misali in ka duba Duniya Abin Tsoro, Rayuwa Abin Tsoro, kaga ai waƙa ce da take a tafi da zamani, kuma labari ake bayarwa a cikinta.
Mm.
Wani abu ne mai bi ya faru a zamantakewa aure, gashi gashi, irin labari ne gaba ɗaya a cikinta ne, har tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa.
Mm. Mm.
So kaga kuma wannan kuma zaka ganta matasa da sauran abin nan suna santa. Sannan kuma waƙar Zaman Banza ita kuma mun ɗora ta ne akan samari su tashi su nemi sana'a, su nemi abin yi, mai dogaro da kanmu ba ƙarya ba, samari kar a zauna zaman banza.
Masha Allah.
To don haka a cikin waƙar ma zaka ga akwai insert da ake nuna mai sana'ar kaza yana yi, mai sana'ar kaza yana yi, mai sana'ar kaza, domin duk dan a ƙarfafa wa samari gwiwa su ci gaba da wato zama kamar self dogaro da kai, yawwa, dogaro da
Mm. Su zama masu dogaro da kai da abubuwansu. Kakan ɗau tsawon kaman wane lokaci kafin ka fiddo da waƙa ya zama cewa a rubuce ya zuwa kuma ka shiga ɗakin ɗaukar ita waƙar ka rera ta ta fito? Yana ɗaukan ka tsawon wane lokaci?
tsawon a to gaskiya dai ni ina daɗe ina rubutun waƙa, don saboda in ka duba waƙoƙina ma zaka gan su ba su da yawa, kuma tsakanin yin wannan da yin wannan sai kaga akwai shekaru, akwai ɗan tazara mai yawa.
Mm. Akwai tazara mai yawa. Mm.
Saboda abin da nake so ni kawai saƙon ya je kuma a samu
Mm. Amfanuwa daga abin da aka saurara aka ji ko da aka gani.
daga amfanin da ake yawwa shine kawai
Mm. Matsalar da aka ɗauka aka yi waƙa da akan ta ya zama cewa mutane sun yi ƙoƙari sun waraka.
sun waraka a kanta. To shine nasara ta, shine kuma nasarar kowa da kowa.
Yauwa. Kai ba abin da za ka samu ba ne a gabanka ko suna ko kuma wani abu da a iya ce ana samun sakamakon waƙa, ba shine a gabanka ba kenan.
A'a, duk ba za ka ce wannan ba ai.
To su ma ɗin suna gabanka kenan.
A ina ai duk wani wanda ya fara shigowa irin wannan harkar, to ai ba wanda zai ce baya son a san shi ko kuma a san shi akan abin da ya
Eh. Eh, to ai da yawa za ka ji wani zai ce shi ya shigo ne i faɗakar ko i ba da taimako, neman kuɗi ko kuma i suna ba su ne a gabansa ba.
eh eh
Kuma waɗannan ɗin suna ɗaya daga cikin shika-shikan turba da ake nema idan an shigo irin wannan harka ta masana'anta. Aka ji ko mutum ya fito ɗan abin da zai rufa ma kansa asiri ko suna ko i nishaɗi ko wani abu haka.
eh Haka ne. To amma ya kamata a ce duk in ka shiga cikakken mawaƙi ba abin da baka so.
To,
Ai duk wani wanda aka ce misali kamar mai fim, celebrities dai kawai, ba wanda baya son masoya da mabiya kuma baya so ya zubar da su.
eh, eh, masha Allah. Masha Allahu.
Yawwa.
Akwai yanar gizo-gizo da saurukan sada zumunci zaurika daban-daban. Shin kana shiga kuma kana ta'ammali da su wajen hulɗa da magoya da masoyanka, waƙoƙinka da sauran al'amuranka?
Ƙwarai da gaske, kamar Facebook, Instagram haka.
Mm. Duk kana shiga.
Eh, duk ina shiga.
Ana hulɗa abin da dai ya shige musu duhu su tambaye ka ku.
Ƙwarai da gaske, kuma in ba su amsa ta ce.
Kana ba da kaman tsawon awanni ko awa nawa na ganin cewa ka yi tattauna kai tsaye tsakaninka da masoyanka?
Eh to saƙo ne, mai biyan ka shigo da saƙo ni ma ina iya rubuta ma in baka amsa in baka. Kaga duk lokacin da kake da shi zaka iya duba ka.
Masha Allahu.
Yawwa.
Izuwa yanzu ka yi jerin waƙoƙi guda nawa?
Eh, jerin waƙoƙi dai irin wanda suka shafi irin wannan layin namun faɗakarwa gaskiya ba za su wuce guda 20 ba.
Guda 20. A tsawon shekara nawa?
Yawwa, daga tsawon shi daga 2003 zuwa yanzu zai kai shekara nawa kenan?
Zuwa yanzu.
14 ko wuce?
Zai kai kaman shekara 13 zuwa 14 haka, eh.
Yawwa, to ina ganin dai kamar waƙoƙina ba za su ba haka ba. Ba ni da yawan waƙoƙi da yawa saboda gaskiya waƙoƙi sole sai ka yi nazari. Waƙoƙin mu irin fil ɗin mu ba zai yiwu a ce kawai rana ɗaya ka zo ka Rubuta waƙa kawai ka shigo da ita ba. Amma dai ba wai ba zan ce ba zai yiwu ba.
Wannan ya bambanta kenan da irin sauran waƙoƙi na nanaye da wanda ake gani a fina-finai wanda ake kai tsaye koya.
Kwarai da gaske, ai kamar waƙa wadda ta danganci soyayya ko wani da sauransu, ita kana iya shiga studio ma a lokacin in kana da basira ka kawo ta, ka kawo ta kuma ka koɗa budurwarka, saboda kalaman soyayya dai dama suna nan, dama ai ga su nan za ka ji su a cikin waƙa.
Kuma da yake akwai waɗanda su daman sai dai a rubuta musu zo su rera.
Yawo, wasu kuma rubuta musu.
Ba cikakken mawaƙan ba ne.
Mawaƙa ba, wani kuma zai rubuta abinsa kuma zai je Zai je rera abinsa.
Zai je kuma ya rera. Kai irin wayannan mai rubuta ne ya rera ko wanda ake rubuta a rera?
A ni nake rubutawa kuma ni nake rera.
Kai kake rera abinka?
Eh.
Kana ɗan taɓa kiɗa ne abin kiɗan ko kuma kai baka kai ga nan ba?
Ba na taɓa kiɗa, kawai dai illa iyaka ina taɓa waƙoƙi, ba wai isan iya wannan fil ɗin ba. Nakan yi kamar waƙoƙin aure, siyasa da sauransu.
Akwai waɗanda suke da sha'awa na zuba hannun jari ga irin harkokinku su ɗau nauyin waƙa wajen shirya ta ko wasu abubuwa. Akwai kamfanoni ko irin wurin mutane da kake alaka idan ka gama waƙa su ɗau nauyin mata hidima, ko ba ka da irin wannan, kai kake tuwonka kai manka?
Gaskiya ƙalubalen da muke fuskanta kenan. Saboda gaskiya ba mu da promoters a nan arewa.
Babu.
Babu gaskiya. Dole sai dai in kai abinka, ka yi abinka da kanka, ka yi production ɗinka da kanka, ka kawo kasuwa da kanka, kaga abin zai ma yawa. In ba baka da ƙarfi ko baka da yadda zaka yi, daga ƙarshe kawai zaka ƙasa ne gaba ɗaya ka haƙura ma.
Masha Allah. Kafin na yi sallama zan barka da masu kallo kai tunanin waƙa ka wacce ka fi shiga ran kuma wadda ka fi so domin ka rufe mana shirin da ita. Masu kallo, zan barku da mawaƙi Abdulrashid domin ya rera mana kaɗan daga cikin baitukan da suka fi kwanciya a cikin zuciyarsa kafin nan da za mu shiga kuma izuwa zaure na gaba. Abdulrashid, bismillah.
To. Duniya abin tsoro, rayuwa abin tsoro, duniya abin tsoro. Mai sauraro kana jina, da ina da mata na mai ƙaunata dare rana. Aisha tana sona tun bani da arziki, Aisha take sona.
Kaɗai ke ɓoye kansu cikin dare domin su shuka makirci. To Allah ya tona asirin ku.
Wata Ƙaddara.
Daga shirin Wata Kaddara wanda ya dace nasara ya zo mana a na 10, muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda ya zo mana a na 9. Shirin yana kunshe ne da wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Zaharaddini Sani, Alasan Kwalli, Fati Washa da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani kyakkyawan shiri wanda ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Sani MED. Ƙwararren mai ba da umarnin nan wato Alugumzak shi ne samu damar ba da umarninsa. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Jaririna. Shirin Jaririna shiri ne da ya zo daga kamfanin G-Top Multimedia. Kamfanin G-Top Multimedia, idan ban manta ba, kamfani ne da ya daɗe yana kawo mana shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan kamfanin yana ɗauke da waɗannan fitattun jarumai ne waɗanda suka fito suka zagaya ko kuma in ce suka ba da gudunmawarsu a cikin wannan kyakkyawan shirin na Jaririna. Shirin Jaririna shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na 9 a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Duniya ba abin da nake so sama da ke.
A taƙaice dai yanzu na lura gori kake so kai mun.
Dan Allah, dan Annabi, dan Allah ka fito min da ɗana. Ina ka kai min ɗana? Dan Allah ka fito min da ɗana.
Ba lafiya gaskiya, akwai matsala.
Na fuskanci kana cikin yanayin talauci da damuwa a yanayin da na tsinci kaina a baya.
Sun sace ɗan, wallahi sun sace ɗan, kwata-kwata babu shi, sun ɓoye ga su nan.
Jaririna, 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 jaririna.
Daga shirin da ya zo mana a na 9 muna ɗauke da wani ƙayataccen shiri wanda ya zo mana a na 8. Shirin da ya zo mana a na 8 shi ma shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Ilyas Abdulmumin Tantiri shi ne ya samu damar ba da umarninsa. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Tsakar Gidan Jatau. Shirin Tsakar Gidan Jatau shiri ne da ya zo daga ƙayataccen kamfanin nan wato Kai Nauyi Movie Ton.
Kamfanin Kaino Movietone kamfani ne da yake kunshe da wasu jerin gwanan jarumai. Jaruman sun haɗar da shahararren ɗan wasan barkwancin nan wato Sula Bosho, ga kuma Shehu Hassan Kano, Aminu Sharif Momo, Jamila Na Gudu da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne sun ba da gudunmawarsu a cikin wani ƙayataccen shiri wato Tsakar Gidan Jatau. Shirin da yake kunshe ko kuma in ce yake ɗauke da wani irin salo a inda za mu ga gida ne irin na haya ya yi gamayyar ƙabilu daban-daban a cikinsa. Shirin Tsakar Gidan Jatau shiri ne da yau dace nasara ya zo mana a na 8 a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Waye wannan haka? Haka muka yi da kai? Kuɗi kawai shine maganar mu. Amma kai ɗan bazaura ne. Auko ɗan yarinya. Amma Jatau baka da mutunci. Allah ya sa karɓa kuɗin hayan nan da zan yi yanzu da kuɗi a hannunka. In ba kuɗi a hannunka, to wannan gemun nake tunanin shi zan taɓa har waje. Tattara ko ɗinka in watsa ma waje.
Subhanallahi da
Allah.
Ba ka biya kuɗi haya ba.
Ka biya mono, ka biya. A zungurma, a zungurma loko.
Kan ɗana a cikin gidan nan sai na tube na doku daga namiji har mace wallahi tallahi.
Gida ba irin mutanen da babu, har da ma mata masu zaman kansu.
Malam wallahi kada ka yi da ni. Kada ka kuskura ka ce za ka yi da ni. Ba na shiga shirgin kowa a gidan nan. Kar wani ya kuskura ya shiga tawa.
Tsakar Gidan Jatau. Ku nemi naku, ku sha kallo.
Har ila yau mata ma babarsu a baya ba wajen ba da gudumawa a cikin wannan masana'anta ta mu ta Kannywood. Domin kuwa akwai wata shahararriyar marubuciya wato Fauziya D. Suleiman ta zo ta ba da gudumawarta wajen rubuta wani labari wanda aka yi wa lakabi da Basma. Shirin Basma ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Abdul Ahmad. Sadiq N Mafia shi ne ya samu damar ba da umarninsa. Kuma shirin Basma shiri ne da ya zo daga kamfanin nan wato Abnur Entertainment. Kamfanin Abnur Entertainment yana ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Fati Shu'uma da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne wajen jan ragamar wannan shiri. Shirin da ya dace nasara ya zo mana ana 7 a cikin wannan sati kenan.
Basma, Basma.
David D on the beat.
Me zan zo in miki? Kun fa'i da ki na me?
Basma.
Bayan na girma, na fahimci cewa ba ni daraja irin na 'ya'ya masu iyaye.
Wani mutum ne ya zo ya kawo 'yarsa ranga-ranga, yarinya na tana aman jini.
Wai me yasa wasu matan mugaye ne azzalumai? Yanzu me laifin yara don su zo a matsayin 'ya'yan mijinka? Don ba kai ka haife su ba? Wallahi tallahi da ni ne mijin, idan na fara dukanta a asibiti ko wallahi sai na halaka ta.
Basma, Basma.
Daga shirin Basma wanda yake kunshe da wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Jamila Na Gudu, Fati Shu'uma da dai sauransu, muna ɗauke da wani ƙayataccen shiri wanda 'yan kallo suka daɗe suna tsammanin sai ya zo musu ga akwatunan talabijin ɗinsu. Wannan shiri ba kowanne bane illa Ba Saje Gidan Yari. Shirin Ba Saje Gidan Yari shiri ne da ya zo da kamfanin Ɗorayi Films Production.
Jabir Jabir, barka da zuwa lahirarka.
Ka yi kuskure da a lissafinka baka lissafa da ni ba. Ni defender ne wanda ba za ka iya bani kafa ba.
Ni fa har yanzu na kasa fahimtar abin da kake nufi.
Za ka fahimta ne.
Hanyar da zan gan shi da hanyar da zan fita duka na riga na shirya su.
Ina so ka tada zanga-zanga cikin gidan nan.
Yaushe kenan?
Yau, misalin ƙarfe 6.
That's that time. Za mu iya tafiya? Of course.
Daga shirin Basaje Gidan Yari Muna ɗauke da wani ƙayataccen shiri har ila yau wanda ya samu kyakkyawan rubutu daga wajen marubucin nan wato Ibrahim Birniwa dai. Wannan labari ba kowanne ba ne illa Kallo Ya Koma Sama. Shirin Kallo Ya Koma Sama shiri ne da ya zo daga kamfanin Saira Movies. Kamfanin Saira Movies kamfani ne da ya daɗe yana kawo mana ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan kamfanin yana ɗauke ne da wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Tijjani Faraga, Jamila Na Gudu da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne a cikin wannan ƙayataccen shiri, shirin da yake ɗauke da wani salo irin na siyasa a cikinsa. Wannan shiri har ila yau ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Yusuf Ɗan Kundaru. Ƙwararren mai ba da umarni wato Aminu Saira shi ne samu damar ba da umarninsa. Shirin Kallo Ya Koma Sama shiri ne da yau dace yau nasara ya zo mana ana biyar a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Ya sa ina zaune da mijina tsawon wani lokaci. A ce ya fita waje yana ma wasu mata ciki a can.
Babu wani kuskure don binciken da aka yi na biyu ya tabbatar da cewa jaririn ɗansa ne.
Ɗana ne? Ɗana? Amma ya zai zama ɗana?
Ka ci cikin wata kasa ta cikin wani hali, duk kasa an tsare ta. Wai shine dan yaudara yanzu wai ka dawo yanzu wai auren ta zaka yi.
Ni kaɗai ne wanda kake neman ta?
Ina so ka sani duk irin rikicin da ka shiga, ka san ni mai iya fidda kai.
Gwamna kake nema ko shugaban ƙasa?
Wanda yasa nake killace maka kaina, kai kake wofantar da naka a waje. Me yasa nake kare mutuncinka, kai kake so ka walakanta ni?
Me yasa kake so ka rusa ni?
Ka dakatar da renin hankalin da kake haka. Ilyasu abokinka ne, ta ya zai tona maka asiri? Kai za ka faɗa mana dole ko ta wuya ko ta daɗi. Matarka kafin ku yi aure ta nuna maka soyayya, wanda wannan ne baka confidence cewa za ka iya kai ɗan ta karɓa ta kuma yadda da duk ƙaryar da za ka shirya, musamman da yake ka tanadi masu maka shaida. Abin takaici a ciki har da ni.
Daga shirin Kallo Ya Koma Sama wanda ya dace nasara ya zo mana ana biyar, muna ɗauke da wasu fitattun jarumai waɗanda suka yi shura a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood. Jaruman sun haɗar da Adam A. Zango, Aisha Aliyu, Sadiq Sani Sadiq, Hadizan Sema da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne a cikin wani ƙayataccen shiri wadda 'yan kallo suka daɗe suna tsumayensa ya zo musu ga akwatunan talabijin ɗinsu har ila yau. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Jamila. Shirin Jamila shiri ne da ya zo da kamfanin Kabuga Films Production, shirin da yake ɗauke da wani salo irin na zamantakewar aure a cikinsa, a inda za mu ga cin amana shine yake nema ya ta'addabi wani jarumi a cikinsa har ila yau. Shirin Jamila shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Muktar Young Boy, fasihin mai ba da umarni wato Algumzak shi ne samu damar ba da umarninsa. Shirin Jamila shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na huɗu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Na daɗe da faɗan wannan maganan tun ba yau ba. Babu yadda za a yi masu kuɗi su bar mana mata irin ku kyawawa.
Ina kwana?
Lafiya kalau.
To madalla.
Sai na dawo.
Allah ya haɗa ka da masifa da bala'i akan tafiyarka da kuma dawowarka. Duk abin da yake alkhairi, Allah ya hana ka. Duk abin da yake sharri, Allah ya haɗa ka da shi. Allah ya sa ku yi ido huɗu da tsautsayi, sannan ku yi saɓani da alkhairi. Ya Allah na.
Tsinanne. Allah na roƙe ka. Allah ka nuna min ƙarshen Fahad. Allah na roƙe ka. Allah ka cika min burina.
Jamila, Jamila, Jamila.
Ya Jamila, ya Jamila, dan iyayen ki faɗa musu gaskiya.
Jamila, Jamila.
Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na uku shiri ne da ya samu kyakkyawar rubutu daga wajen marubucin nan wato Jamilu Nafsin. Jamilu Nafsin yana ɗauke da wani shahararren rubucinsa da ya yi. Sannan kuma ƙayataccen kamfanin nan da ake wa kirari da Nice Entertainment ya samu damar kawo mana shi. Wannan shiri ba kowanne ba ne illa Akwai Dalili. Shirin Akwai Dalili shiri ne da yake kunshe da wasu fitattun jarumai irin su Nafisat Abdullahi, Adam A. Zango, Fati Washa da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne a cikin wannan ƙataccen shiri na Akwai Dalili, shirin da yake kunshe da wani irin salo na labari a inda za mu ga komai da yake faruwa a cikin wannan zamani akwai dalilin afkuwarsa, hatta ga soyayya, cin amana da yake afkuwa a cikinsa, yaudara da rashin gaskiya a cikin wannan zamani wani sa'in akwai dalilin afkuwarsu. Ba wai muna goyawa maciya amana da 'yan yaudara baya ba ne akan cewa su ci gaba da yi. Shirin Akwai Dalili shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Abdullahi Abba, ƙwararren mai ba da umarni, gwarzon namiji wato Falal A Ɗorai shine samu damar ba da umarninsa. Shirin Akwai Dalili shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
500,000 fa na gani a nan.
Duk da haka ki riƙe kuɗin aurenki, na san za ki yi miki amfani wata rana.
Akwai Dalili.
To daga yanzu zan fara auna wayanki in gani.
Ka taimake ni ka rufa min asiri.
To ta yaya? Akwai Dalili.
Na yi miki alƙawari babu wanda zai ji wannan magana.
Akwai Dalili.
Daga shirin Akwai Dalili wanda ya dace nasara ya zo mana a na uku, muna ɗauke da wani ƙataccen shiri wanda ya samu ɗauki na gaggawa daga wajen shahararren marubucin labarin nan wato Ibrahim Birniwa.
Ni fa tun da aka haife ni a gidan nan ina farkawa da na zo duniya na ganna a cikin awaki ina rarrafe. Na san kawai na waya kare ana aihuwan yara su tashi akan kafet suna rarrafe suna tsintar biskit da sweet.
Maƙaryaci.
Ba ana irin gidan ne ya kamata a haife ni ba wallahi. Ya kamata a ce ina cikin gidan shugaban ƙasa ne ko gwamna.
Maƙaryaci.
Kikin ga gayan ya fi haɗu. Kikin ga motocin da ake ajiye shi? Kuɗi masu gidan rana. Anya ba zan zagawa kuwa.
Maƙaryaci.
Ni sunana da farko Zubairu Ahmad. Na san ba za ki rasa jin labarin Dr. Alhaji Ahmad Tafida ba. Ya yi ambassador a Switzerland, Germany, South Korea.
Maƙaryaci.
Wata alfarma nake so da Allah ki mun guda ɗaya. Ki iska mu dan zazzaga tare da ke a makarantar nan saboda ki dan kankaro min aji. Ko da zagi na ne ma muna yawon kina dan zazzagi na ma ni.
Maƙaryaci.
Wawa kawai jaki. Wanda bai san me yake ba.
Ai ba komai ai. Ba damuwa haka Allah yake abin shi.
Yalla gafara can.
I love you too, Yasmin.
Yasmin ce.
Yasmin baby. Yasmin ai bana gari saboda jiya na shiga Moscow na raka dad.
Maƙaryaci.
Haba.
Maƙaryaci.
Shirin da ya zo mana a na ɗaya shiri ne da ya zo daga wani ƙayataccen kamfani wanda aka yi lakabi da iStudios Multimedia. Kamfanin iStudios yana ɗauke da wasu shahararrun jarumai irinsu Sadiq Sani Sadiq, Maryam Abubakar, ga kuma Aminu Sharif Momo da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne a cikin wannan ƙayataccen shiri wato Magajin Sarki. Shirin Magajin Sarki shiri ne da yake ɗauke da wani salo irin na labari a inda za mu ga rashin gaskiya da zalunci shine yake nema ya ta'addabi wani masarauta a cikinsa. Shirin Magajin Sarki shiri ne da ya samu kyakkyawar rubutu daga wajen marubuta labarin nan wato Nazir Adam Salih tare da Nasir S. Gwangwazo. Shirin Magajin Sarki har ila yau dai ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Ƙwararren mai ba da umarni wato Kamal S. Alƙali shi ne ya samu damar ba da umarninsa.
Ina kwana?
Ai ranki daɗe, ai kurma ne.
Me ya faru?
Gimbiya tana gaishe ka.
Ah! Ranki daɗe, na kwana.
Magajin Sarki.
Me ya kawo wannan cikin gidan nan? Har da riƙe hannu kuna musabaha da shi. Kai.
Ba za mu yi musabaha ba, shi ba musulmi ba ne?
Musulmi bai san mulki ba? Idan baka cika shi ba, zan datse ragowar hannun in ya so kai kuma ka ɗauki ragowar.
Taimaka ka sake.
Magajin Sarki.
Bari in koma in sada ku ga Aminu Sharif. Sunana Abubakar Habib Ibrahim nake cewa dai Aminu Sharif gare ka.
Waɗannan jerin fitattun fina-finai muka kawo ƙarshen wannan shiri a wannan mako a wannan lokaci. Idan akwai shawara, sharhi ko tambaya kan wannan shiri ko wanda ya gabata, za ku iya tuntuɓar mu ta yanar gizo-gizo ko sauran zaurukanmu na sada zumunci. Da haka zan baku da fitattun hotonmu wanda za a iya cewa shine zakaran gwajin dafi a wannan mako domin ganin yadda ta kaya. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif nake cewa mu haɗu a shiri na gaba insha Allahu. Ma'asalam.